Rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da arzikin rai da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci cikin wannan shiri namu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, wanda yake zuwa muku a cikin talabishin na Sunna TV. Alhamdulillahi, wannan sati ma mun sake dawowa tare da ku da kuma malamar mu, Malama Juwairiya Usman Suleiman. Malama, marhaban. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah. To masu kallo, kamar yadda kuka san wannan shiri yadda yake tafiya da kuma yadda ake janta, wato yau in Allah ya yarda za mu duba cikin tambaya da aka aiko mana. Wannan tambaya, malama, ina kyautata zaton ya zo daga wajen namiji ne bisa yadda content ɗin tambayan ya zo. Ya ce, "Malama, na yi aure," bayan gaisuwa irin ta addinin Musulunci, yawa, ya ce, "Malama, na yi aure wata 2, aure ya mutu. Abokina ya yi aure shi ma kusan haka." Wato malama, al'ummar rayuwar auren ya dawo a abin da ya dawo, an yi shi kwana 2 aure ya mutu. Wai me yake faruwa ne? Me za a yi sharhi a kai domin a dubo wannan matsala da take aure yake mutuwa barkatai a cikin wannan al'umma namu?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan tasha namu mai tarin albarka. Kamar da tambaya ya kunno kai yau, tambaya ce akan mutuwan auratayya.
Mutuwan auratayya.
Wanda mutuwan auratayya kan ina gani a wannan tashar dai ana samun tambayoyi daban-daban.
Yes, sosai.
To kin san rayuwa wani rana idan yayi ƙasa dole a yi tunatarwa, kamar da ake cewa wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, ku tunatar domin tunatarwa na amfanar da mu'minai.
Haka.
Sannan kamar yadda tashar nan ya kasance kuma wannan program din namu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, wanda program ne wanda ake taɓo al'amuran yau da kullum na rayuwa.
Haka.
To amma dai ya kamata mu sani cewa ginshikin rayuwar ɗan adam ma da zaman lafiya da komai yana tattare da auratayya ne.
Haka.
So bari mu duba dai matsalolin mu ga abin da harsashen mu zai iya ba mu, wanda watakila in ya natsu shi mai tambayan zai gyara. Na iman da Allah shi ma dai rashin haƙuri ne ya kai ga aure ya rabu, wanda Allah kaɗai ya san menene da ya raba auren.
Ya faru. Haka.
To in dai ba haka ba kam, in aka ce duk abin da zai faru za mu riƙa saki ne yau ai saki gobe, muna da iyaye, muna da 'ya'ya, muna da ƙanne. Kuma ba mafita ba ne gaskiya in dai har abun ba ya ci tura ba ne a ce dole dole sai an yi sakin nan.
Haka.
Idan muka kasance masu haƙuri da juriya, to gaskiya yanzu kamar misali a wani aure da ya mutu kwanan nan, bana mantawa, wani abu ne ya faru kawai, ki duba ki gani kafin mu fara faɗan matsalolin, saboda rashin haƙuri irin namu. Abu ne ya faru. Abun da ya faru kawai, mata ne miji ya mata izini ta je unguwa.
Unguwa.
Izini kawai ya mata ta tafi unguwa. Shikenan sai ta wanke masa kaya, kayansa ta wanke. Ki duba irin wannan, saboda namiji ne wannan tambayan. To shi yasa nake so in yi wannan magana. Sai ya ta wanke masa kaya, kayansa, saboda kar ta bari da datti ba ta wanke ba, kullum ita take masa wanki. Ta wanke ta shanya. Kawai sai yaro ta can sai ya dawo gida, ta dafa abinci ta aje. "Baki fita ba har yanzu?" Sai ce, "Ban fita ba saboda yanzu ne nake so in fita. Ke watan baki jin magana, ban isan baki umarni ki ba." Wannan fa nata ne.
Ikon Allah.
Bai sai ta ce, "A'a, kai haƙuri, kayanka na tsaya wanki aka ina magana kina magana." Sai sharara mari kap. Shikenan sai ce, "To tun da ni ban isa miki umarni ki bi ba, ki tafi, na sake ki. Dama na ce duk ran da kika sake mun a matsalan, kika sake a na ba da umarni kika take baki ba, to shikenan, a bakin aurenki ki je, na sake ki."
Ikon Allah. Baki take. Sai ka ce wasan yara.
Dada, karki dada, karki kara.
Hasbunallah.
Karki dada, karki kara. Wannan wallahi shine asalin abin da ya faru.
Shine kawai.
Karki dada, karki kara. Ya mata izini ta je unguwa, ta tsaya Kyautata mishi, ya zama mata saki.
Ta tsaya domin kyautata mishi.
To kin ga irin wayannan. So yanzu in muka duba muka gani sai muga kaman ko mutane kaman gaskiya depression ya fara shige musu ƙwaƙwalwa, ko kuma akwai wani matsala gaskiya ƙwaƙwalwa.
Ikon Allah. Eh, sosai, malama. Shaiɗan, yana, Yes,
Abubuwa gaskiya da dama. To bari mu duba matsalolin mu gani.
To.
A matsala ne ta farko, ya kamata mu sani cewa ba za a taɓa iya yin adalci a gidan aure ba. Miji ya zauna da matarsa lafiya, mata ta zauna da mijinta lafiya, matuƙar ba a kare wa'annan ba. Da farko shine ɗaukar rashin ɗaukan aure a matsayinta na ibada.
Sosai kuwa.
Matukar ba a ɗauki auren a matsayinta na ibada ba, yanda kike sallah, kike alwala, yanda kika san zaki karatun Alkur'ani a matsayinsa na ibada, Aure ita ma ibada ne wanda za a baka lada.
Ibada.
Ba yanda kika ga dama zaki ba, ba yanda na ga dama zan yi ba, ba yanda masu kallon mu suka ga dama za su yi, sai yanda Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam suka faɗa, nan ne za a yi aure.
Za su yi ba. Ya ce a yi. Haka.
Sa'an nan idan an yi auren na a matsayin wannan position din aka yi wannan auren, dole a sani.
Ba wai kawai yanda Yahudu da Nasara suka yi ba. Ina ganin a previous program mun yi ai maganan kayan aure da aka sa. To problem din shine farko farko da angon da amaryan da iyayen angon da iyayen amaryan ba su ɗauki aure a matsayin sa na ibada ba.
Sosai kuwa.
Wannan shine matsala na farko. Matsala na biyu shine rashin ɗaukar ɗawainiyar da Allah ya ɗora wa maza wajen ciyarwa, shayarwa, mu'amalan auratayya, rashin lafiya da tufatarwa.
Ɗora miji.
Idan kika lura yau abin da yake faruwa, zai wahala ki kutsa cikin gidan auratayya, wallahi wallahi Hajiya Balki, ki samu miji yana ɗaukan ɗawainiyar da Allah ya ɗora masa.
Babu yanzu kam.
95, 95 da ƙyar zaki samu, ni dai a Najeriya inda nake rayuwa.
Sosai kam.
A Najeriya inda nake rayuwa.
Kuma wannan rayuwar da ake ciki.
Madalla. Yawwa. A ce wai namiji ya zauna haka ko wai ya zauna ya ɗauki ɗawainiyarsa, ba zai ɗauka ba.
Wallahi.
Wani zai siya miki shinkafa ne. Idan ya siyo miki shinkafa, Ke ki siya mai, ki siya kayan miya.
Ke ki sayi mai. Haka ne.
Na san gidan da yake bada ₦100, tana da yara guda biyar, yana bada ₦100, wannan ₦100 shi za a siya mai, za a yi miya a cikin ₦100. Wannan gidan Wannan gidan, ina gaya miki, kitso take yi, kitso take yi.
Kuma yana tsammani abincin ya daɗi. Allah sarki.
Ita take ɗawainiyar yaran. Ina gaya miki, yarsa ne ta gama SS3, ta gama SS3, an zo final exam, za ta yi WAEC, ta yi NECO, ba biya ba.
Babu kuɗi. Allahu akbar.
Ba biya ba. Kin gane irin wannan? Kuma kar ki ce ba shi da sana'a, yana da sana'a, ba zai bane saboda irin tsabar carelessness ɗin hakan ne.
Ba zai ba.
To wannan ne za ki zo ki duba ki gani a irin wannan a rashin lafiya ba zai ɗauka ba. Idan ba ki da lafiya, in bai ganki a bakin mutuwa ba, kina bakin mutuwa, to ba zai kula ba.
Haka ne.
Ba zai taɓa kulawa ba a matsayin sa na namiji. Kuma ai da Allah ya ce arjalu qawwamuna 'ala nisa, sai ya ce bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd, sai ya ce wa bima anfaqu min amwalihim. Maza ba wai sun zama sama da mata haka kawai bane, a'a, ko da bakin wasa. Abin da yasa suka zama sama da mata, saboda ita mace, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ta da kayan karau, she's spacious. Ita tana buƙatar nutsuwa ne, a nutsu da ita, ko ba haka bane?
Haka ne.
Kai kana son ka nutsu da ita, to ta ya za ka yi ka nutsu da ita idan ba a bata ci ba, ba a bata sha ba, ba a bata sutura ba?
Haka ne.
Dole sai an bata wannan kafin nan ta zo bata da lafiya. Ko magana na gaske, na magana na sassauci, magana mai daɗi a matsayinka na ango, a matsayinka namiji, ba za ka yi ba za ka yi ba.
Babu, babu. Haka ne.
Kai hargowa wani zaki samu ba ci, ba sha, ba sutura, ba kulawa, amma ya tafi auro wata.
Haka ne. Sosai kuwa.
Ya tafi auro wata.
Sosai.
Ki duba ki ga mutum ne yayi retire, aika pension aka biya shi gratuity, a ba shi gratuity, ya ce zai je ƙara aure. Ƴaƴansa na zube ba su tafi makaranta ba. Matarka tana nan tana fama da rashin lafiya, hawan jini kamar zai kashe ta.
Sosai.
Ka je ka kama hanya, ka je ka yi wani abu daban.
Sosai.
Ki gaya mata yadda za a yi a samu maslaha irin wannan auratayyar, ko ba ka bane?
Haka ne. Haka
Kin sani dai kawai sai dai ki zauna kawai, ki ɗauka kawai, ki ɗauki haƙuri kawai, ki zaman ki.
Haka ne.
Sai dai ki zauna.
Sai a ce a zauna don yara.
Yawa.
Babu mu'amala tsakanin miji da mata, Babu zaman ai hira, Babu tausa, baka ma san me take ciki ba, ita ma bata san me kake ciki ba.
Babu. Babu. Babu.
So most of rayuwar aure yanzu kaman haka ne. In dai aka zauna a fora, zaki ji kowa matsalan kusan iri ɗaya.
Ba, kamar haka ne. Sosai.
Mazan ba sa iya ɗaukan ɗawainiyan matan ta kowane fanni in ka duba.
Ba sa ɗaukawa. Ba Saboda kin sa bare sa ba su ɗauki ɗawainiyan bane. Problem mu muna gani kamar wayo ne. Idan ka zama very straightforward, ka zama mai gaskiya wa iyalinka, to za ta rufa maka asiri.
Sosai.
Za ta rufa maka.
Sosai.
To gani muke yanzu, misali kamar mu, kamar a Hausa Fulani, gani muke ba za ka iya gaya mace salarin ka ba, ba za ka iya gaya mace asirin ka ba, ba za ka iya komai ba, amma kuma kana so ta taimaka maka.
Definitely.
Kai kullum a rayuwa za ka tashi a rayuwan babu, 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 har addu'an mala'iku ya bi babu, babu, har babu, babu ya bi ka.
Ya bi ka.
Haka ne. Lokacin da kake da shi ba a sani ba, lokacin da kake da shi ba a sani ba.
Haka ne. Haka ne.
Idan har aka zo bakka da shi, bakka da shi, ta yi haƙuri, wani zaki samu lokacin yadda za ta ci da sha, irin yanayi namu na mata, irin yanayi namu na mata. Kin ga shi yasa ko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ga mata a su suka fi yawa a jahannama da aka Isra'i da Miraji.
Wasallam.
Wannan ganin mu da yi, maza idan ba su taimake mu, wallahi kullum ina gaya wa mata, in baki yi a hankali ba, sai su tura ki cikin jahannama kuma su yi aljanna, wallahi su barki.
Haka ne.
Ya su tura ki cikin jahannama, za su tura ki jahannama ne, sai su yi aljanna kuma su barki. Saboda ko ke zuciyanki na nan ne, nan da nan zaki gori duk abin da zaki bar, kin ji haushi kaɗan sai ki fara ni na maka kaza, ni na maka kaza, duk ki zubar. Ko kuma in ya zo ya fara ci, da Allah me ka taba min?
Me ka taɓa mini?
Sai ya zama kin ga wannan ba ibada take ba, ba ta yi don Allah ba.
Haka ne, haka ne, Haka ne.
To ita kuma kin ga ta yi taimakon, ta sha wahala, ke ce kuka, ke ce magi, ke ce masara, ke ce waye, duka wannan kin gama yi, Hajiya Balki. Bayan kin gama yin su a cikin gida gaba ɗaya, kin gama yin su, at the end of the day kuma sai a wayi gari kin zo kin zubar.
Haka.
Ina amfanin shi?
Sosai.
To wannan kullum nake gaya wa mata su sani cewa Aure da muke yi jarabawan mu ne.
Haka ne.
Wallahi aure jarabawan ya mace ne, mu a wurin jihadin mu yake.
Haka ne.
Idan baki haƙuri ba kwata kwata, duk abin da zai faru a duniyan nan, a duniya ake aiki. Duk abin da zai faru a duniyan nan ake aiki. Idan kika yi haƙuri, kika yi juriya, wata rana sai labari, Hajiya.
Malam, kika yi maganar juriya sai kika tuna mu wani labarin wata da take cewa akan cewa tsantsan matsalan da take fuskanta a gidan mijinta. Ta ce wallahi ko sallah ta je ba za ta iya tuna last da ta je ta yi ibada Wallahi a nutse ba.
A nutse ba.
To me ya ka haka? Saboda hankalin ma baya kwance.
Sosai.
Babu farin cikin miji, babu na rayuwa, babu komai da kika sani. Depression ya mata yawa, stress ya mata yawa, she's overwhelmed by irin wannan abu. So da zaran ta je sallah, ta ce wallahi wani lokaci ta mance ba ta yi azahar ba, ta yi la'asar ba. In ta je kuma ba za ta san rako'o'i nawa ta yi ba. To malama, ki duba irin wannan, ana cikin ibadan ne.
To ina baki labari, Kin ga wannan mata so ta yi sallan kenan.
an ce ka zauna ne.
Gaya mun, maza nawa ne za su tada ke ki ibada, su tada yaran su yi ibada? Maza nawa ake samu?
Gaskiya very few.
Babu.
Babu gaskiya.
Za ki gan shi zai haɗa babban rigan shi ya kama hanya ya fita, ko kin sallah oho, ko biki sallah ba oho. Wani irin miji ne wannan? Wani irin miji ne?
Sosai.
Ba zai tada ke ba ku yi istighfari, hailala, salatin Annabi, kuna cikin matsala, ya ce ki masa addu'a ku rabu lafiya da ke, ba zai miki wannan ba. Ba zai
Gaskiya akwai ƙarancin tarbiyya a gidan zaman aure. Wallahi.
So problem ko ya fi ƙarfin ganin idon mutum.
Sosai.
Wallahi sai dai kawai kai ka tarbiyyantu da tsoron Allah da bin sunna ma'aiki Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma idan kika duba, Hajiya Bilki, tabbas kullum abin da ake cewa mata, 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 dan ko we are always at the receiving end. Gaskiya ne. We are always at the receiving end. Mu muke ciki, mu muke haihuwa, tarbiyyar ƴaƴa yana wuyan mu ne. Idan har ba mu yi haƙuri ba, akwai matsala. Baka koya mata ibada ba. Allah subhanahu wataala ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa amur ahlaka bis salati, ya ce fastabir alaiha. Ka umarci iyalan gidanka da sallah, kai haƙuri akan ka a gurin. Ba wai kawai ce to baki tashi kin yi ba, ni ba zan sake gaya miki ba. Yau ka faɗa, gobe ka faɗa, an jima ka faɗa, yaushe ka faɗa. Ƴaƴanka ka tabbatar suna ibada. Wanda aka baka amana ka tabbatar suna ibada. To kai wani lokacin zaki samu mijin ma karan kansa ba zai ibada ba. Ki gaya min, ba a buɗe hanya wa shedanu su shigo gida a rikita gidan ba? Haka za su shigo. Kai ba za ka yi ibada ba, ba za ka yi komai, sai ka kwanta. Wani za ki same shi wannan duniya na waya, ya ɗauki waya ya ci gaba da chatting. To wayannan su ne. Sannan akwai mun yi magana, okay, sannan rashin samun lokaci wa iyalai. Rashin samun lokaci, yanzu da kika faɗa, we don't have time for each other. Ba mu da time, ba mu da time. Kullum kina tension, ke kin tashi da safe, miji ya tashi ya fita da safe, bai dawo ba. Wata matan wallahi zaki ganta tana da kwalliya, ta iya magana, ta iya hiran, amma ba zai zauna ba, hankalin shi somewhere else. Bai san ma ya bata hakki ba, ba zai bata ba. Magana ɗaya, ni na san wanda na sani, magana ɗaya biyun kika masa ko ki gani, ba zai baki ci ba, Hajiya Bilki, ba zai ba su sha ba, ba zai ba su komai. Wallahi wallahi su suke komai matansa.
Haka.
Ba su suke komai. Idan ya da magana ɗaya, in sun so bari su zo su, sai ya ce kin san aljannan ki yana ƙarƙashin kafa sai na ɗaga zaki shiga, kaza kaza kaza.
Yana kafata,
Sai ka ce Ubangiji nashi ne shi kaɗai.
Sosai kuwa.
Ubangiji ne wanda ya haramta wa kansa zalunci kuma ya haramta wa bayansa zalunci.
Sosai kuwa.
Kar ka ɗauka don ka zalunce ta Allah zai barka. Wallahi Allah ba zai barka ba.
Haka ne.
That's just the plain truth. So abin ko dole both parties ne will work over it. Da mazan da matan, dole mu zauna mu working over it. Domin idan ba mu zauna a auren mun taimaki junanmu ba, tarbiyyar ƴaƴanmu mun shiga uku.
Sosai, malama,
Ko wanda dukkan mu ba ma so mu ce wayyo Allah kansa.
Haka ne.
Yanzu a hakan ma ana zaune a auratayyar, Hajiya Bilki, ki duba inda society take zama.
Sosai.
Ki duba inda society take zama.
Haka ne. Kuma wannan ma a kan 'ya'yan ma yanzu zaki ga iyaye nawa ne maza suke lura da me 'ya'yansu ke ciki?
Babu.
Wallahi matan ne tarbiyyar yaran ke hannunsu na ma at the same time.
Ki duba ki gani, idan yau kika zo kika kashe aurenki, ki haka kawai kika zo kika kasa haƙuri kika kashe aurenki, wallahi ƴaƴan na haka za su lalace, sai ki gwammaci da kin zauna saboda tarbiyyar ƴaƴan.
Haka ne.
Saboda tarbiyyar ƴaƴan. Wannan shine, wannan shine.
Haka ne.
So za ki zo ki samu, kin gani ko za a zo a kwana, namiji ne yana da mata, sai shekara 2 babu mu'amala. Shekara 2.
Uku, huɗu, na ga har biyar ma, malama.
Eh, kin gani ko? To a cikin wannan yanayin kin sani ne, so tarin yawa zaki ga har mata sun rikice. Mata har suna rikicewa. A rikicewan da mata suke yi, zaki samu sai ki ga mata tana cewa, "Eh, malama, in an ce an yi wata 4, in an yi wata 4 babu aure. Malama, an ce wata 4 babu aure." Saboda ko wannan wata rana ne Sayyidina Umar ya fito irin zaga garin nan. Ya fito zaga gari, ba wai fa babu auren ba ne, amma saboda ya za ka yi ka ajiye matarka in ba dai rashin lafiya, in rashin lafiya ne ka nema ka nema mana.
Wannan is understandable.
Kuma yanzu in aka tashi magana, kowa da irin sha'awarsa. Allah ya halicci mata kowace da irin sha'awarta, amma you don't respect that. Zaka zauna, wani zaki samu wallahi yana lalata a wani, wani zaki samu wayarsa ce matarsa, ire-iren abubuwa daban-daban. Ka kama ta ka ajiye ta Prisoner. To, what I'm trying to say in a nutshell dai, wannan magana na wata 4, mata ya kamata mu sani cewa a cikin wannan hidima na wata 4, sai na Umar ne wata rana ya fita zaga gari. Ya fita zaga gari, sai ya je ƙofar gidan wata mata, sai ya ji ana sanyi lokacin, sai tana ta irin waƙa ɗin nan, kina ji?
Eh.
Tana ta irin kaman poems, tana ta poems, tana waƙe mijinta haka, da mijinta yana nan da kaza da kaza da kaza. Sai na Umar ya tambaya, gidan waye ne wannan? Sai aka ce gidan wane ne da ka tura shi yaƙi. A gidan wane ne na tura shi yaƙi? Eh, to shikenan, tunda gidan wane ne tura shi yaƙi, suka tafi. Sai aika ɗaya daga cikin matan Manzo sallallahu alaihi wasallam, sai ta zo.
Sallam.
Sai ya ce mata, mace ita kan duration ɗinta za ta iya ɗaukan capacity na haƙuri babu mu'amalar auratayya ya watanni nawa ne ko shekara nawa ne? Sai ta ce wata 4. Ta ba shi anta wata 4. To a wannan wata 4 da yake exchange, wanda suka tafi yaƙi suka yi 4 months, sai a canza su a tura wasu.
Sai su sai su tura.
Kin wannan? Shi kuma ila'i, idan mutum ya yi rantsuwa cewa ya rantse da Allah ba zai sake saduwa da matarsa ba, ba zai sake ba, kinsa zai yi kafara. To idan aka za a jira shi 4 months ya yi kafara. Idan bai yi kafara ba a 4 months, A 4 months shi kuma sai a aika, alkali zai aika shi kuma ya zo.
A wannan lokacin.
Idan ya zo, shi kuma idan ya zo, sai a ce masa idan ba zai kafara ba, ta zauna matsalar matarsa, ya sake ta.
Haka.
Kin gane? So wayannan su ne 4 4 months ɗin da ake ta kai komo a kansu, yawa ake ta kai komo.
Okay. Kai kai komo, Eh.
Amma ba wai aure ya mutu ba ne. Auren ki bai mutu ba, bai mutu ba. Yawa, auren ki bai mutu ba. That in miji kin in dai igiyan aure na nan, bai sadu da ke ba daga nan zuwa shekara 100 in za a kai, auren na nan.
Yeah. Eh, yana nan.
Auren na nan. So that's just the plain truth.
Haka.
Yawwa. Sannan sai akwai muna magana rashin samun lokaci wa iyali, muna cikin sa rashin samun lokaci wa iyali, ƴaƴanka ba saba da kai ba.
Mm. Mm. Mm.
Na san wanda ɗansa ran da ya tashi ya ce ya tashi ya ga baban shi akan gado, tun da aka haife shi har ya kai shekara 3 shi bai taɓa ganin baban ba. A ya fita ya dawo da tsakan dare, ya fita da sassafe, haka haka bai san baban ba.
Mm. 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 Mm.
Ya ce, "Mama, mama, ki zo ga ɓarawo, mama, mama, ki zo."
Mm. Eh.
Mahaifinsa, he cried. Mahaifinsa ne bai san shi ba.
Bai san shi ba.
Bai san shi ba, bai san shi ba.
Mm.
Kuma kana so yara su ji tausayin ka. Eh, ba za ka zo ka zauna da matanka ba, a'a, kana son kaza ne, minti ko nawa ne ka dan bata. Kana zuwa gida sai ka haɗa fuska kamar ojuju, ko kuma wani gida ka mai da shi gidan daba daba mana, in the sense that abokananka ne za su zo su cika gida ai ta cin abinci.
Haka. Sosai. Mm.
Ba za ka taɓa bata time ba, ba za ka tashi ka je kan gado da iyalinka ba sai ƙarfe 2n dare, ƙarfe 1, ya bacci duk ya gama bata mata baki, kuma sai ka dawo kana ce masa, eh, yar bata da tsafta.
Mm. Mm. Da ya gama fito an jima ya ce ba ta da tsafta. Mm.
Kana ƙoƙarin ka tashe ta ka bata da ya sai ai kai wani irin daɗin mu'amala za ka yi a wannan wurin?
Mm. Mm. Sosai kuwa.
Babu dabbobi ba ne mu, mu ne mu, ko ba ka ba ne? Don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana mu kai dan aike, eh, dan aiken ma kai baka iya komai ba, baka iya ba.
Nisa.
Eh, magana ɗaya baka iya ba.
Mm.
Sannan kana son ta maka kwalliya, ta maka gaye, magana furci sai ku tuntuma ashar, kai ta kutuntuma ashar, kana fitowa da ashar a bakinka, ka zazzage ta kamar yan daba, wani ya mata duka har waje yana jan ta kasa.
Haka.
Wani irin rayuwa ne wannan?
Mm. Sosai kuwa.
Fisa ai ba baiwa aka baka ba, ba baiwa aka baka ba.
Sosai kuwa. Kuma kyautatuwa, rai yana son kyautatawa, wanda idan kai ma ka kyautata shine fa matan za ta ji daɗin ita ma ta maka.
Sosai.
Wallahi.
Kin ga na huɗu kuma abin da yake sake ba matsala a aure, rashin sanin cututtuka da yake kawar da budurci.
Yes. Mm. Mm.
Wannan rashin sanin cututtuka shi ma matsala ne.
Okay.
Kin gane matsala? Za a auro da yarinya yanzu, wallahi bata taba zina ba, Hajiya Bilki, bata taba zina ba, za a auro ta a kawo ta, amma dai sanyi ya riga ya ratsa ta, bata san yadda za ta tsaftace jikinta ba. Kin gane? Yanzu kamar misali fungal infection ɗin da muke magana, fungal infection ɗin da ake magana, kin san suna son wuri mai duhu, wuri mai danshi.
Haka. Mm, mm.
Ko kuma yadda al'auran mace yake da jikin ya mace yake, haka yake, haka yake.
Eh, eh.
Wuri ne wanda kike tsarki, wuri ne wanda yake dropping, yana fito da danshi a jikinsa.
Eh. Eh, mm.
Sa'an nan zaki sa pint, idan baki iya tsaftace wurin kin gyaggyara shi ba kuma ya zama damuwa. To wannan wurin zai bata lactic acid ɗinki, ya lalata su kwata-kwata, a samu matsala. Kin gane wannan?
Ayyo.
Za a so a samu matsala a wurin, ya lalata su, ya bata su, a zo a samu matsala.
Mm.
To wannan idan ya bata wannan lactic acid din, sai kiga ya buɗa ki. Wani lokacin kina budurwa ma sai kiga iska yana fita. To wannan kawai idan aka zo mu'amalar aure da ke, za ki ga an wuce, sai kiga an wuce. Shi ko bai taba sanin irin wannan ba, ta masa rantsuwan duniya, tana kuka, taba zina ba, sai ya kore ta, ya ce yar iska ne.
Mm. Ba zai yadda ba. Mm.
To kin ga wannan sensitization din ma dole a yi, ba sani ba.
Mm. Mm.
Wallahi da gaske ne, akwai wacce yanzu yaran yanzu masu wayo, maza ya kamata su sani, yaran yanzu masu yawo ba za ta bari ta yi iskanci ta tafi gidanka haka ba, wallahi kada kake.
Mm. Wallahi gaskiya kan malama.
Sai ta tafi a je a mata siddabaru, ta dawo, har ta dawo jini yana zuba kamar wacce ba taɓa saduwa da namiji ba.
Sosai. In dai shi ɗin kake buƙata sosai.
Wanda ba ta da wayo ne, ba ta san meye ba, shi yasa ta zo maka da ciwo, za ta zo maka da ciwo.
Sosai kuwa.
Amma yar iska mai wayo ba za ta taba zuwa gidanka a lalata ba, za ta je ba. To maza ya kamata su san wannan.
Wannan haka yake.
Akwai abubuwa da yawa da yake kaura mace da budurci, ya kamata a considering ka san wannan.
Mm.
Aure iri iri mun gyara da irin wannan, yafi a ƙirga, yafi a ƙirga. So maza ya kamata su san wannan gaskiyan al'amari.
Mm.
Sannan abin da ya biyo baya shine ga masu mata, rashin bambance budurwa da matansu na gida wajen mu'amala. Namiji ne yana da mata, Ya auro budurwa yau ya kawo ta, sai ya ce dole dole sai ta yi yadda matar shi da take yi. Yaya za ta yi ta yi?
Sosai kuwa.
Yaya za ta yi ta yi? Kin gane wannan? Da wannan ya sa yawancin za a aurar da yara, sai ki ga wasu da ba su san yadda ake counseling din yara, yadda za ka counseling din bazawara da yadda za ka counseling din budurwa is they are two different ways entirely.
Sosai.
Ko ba ka ba ne? Wannan ta taba aure, ta san mene, wannan bata san. Dole sai an koya mata kunya, an koya mata tarbiyya, an koya mata sabo da wannan mijin. Rana ɗaya ba za a gaya mata ba a taba saduwa da ita ba, ka koya mata abin da bai yi ba. Wannan dalilin yasa wani mutum bana manta ya saki matarsa haka, an daura masa aure da ita. Wallahi da gaske ne, ba wai ta taɓa yin lalata ba, amma yanayin karantarwar da aka buɗe mata ido, in kin je mijinki ne daga zuwa ki sa siriri riga. Muna da al'ada, muna da addini, muna da tarbiyya. Kin gane? Wani ba zai ɗauki wannan ba. Yana da mata, tun da yake shi bai taɓa kai ki lungu ba, bai taɓa riƙe hannunki ba, kina ganin shi kin ga mutum dattijo ne mai mutunci, yana da mata da 'ya'yansa, aka saki a gida daban. Bayan an auro ki an kawo ki, kawai ya fita ya raka abokanai, kafin ya dawo ya samu kin sa night gown transparent, kina feffeshe turare, Kina nan a gindin madubi kina ta fama da shi.
Yawa, da sa lingerie sana.
Kawai kafin ya danno ya dawo sai ya ce, "A kin yi wanka ne kuma? Ba kunya, baki nema zani da sauri kin rufe ba, kina ba kunya." For the first night, first night akwai matsala. Kin gane wannan? Yana gani sai ya koma gidan uwar gidansa, ya shiga gidan uwar gidansa, sai ya ce wa uwar gidan, "Gaskiya ni a nan zan kwana." Ta ce, "Ka rufa min asiri Alhaji, kai haƙuri, ya daga aure zaka dawo nan ka zo ka ce nan dan girman Allah?" Sai ya ce mata, "Ke, na ce miki fa nan zan kwana, wannan yarinya iska ne, ni ba zan aure ta zo ta samu cuta, ni ba zan aure ta samu cuta ba." Kin san wannan ne ya sake ta, gobe da safe ya ɗauka ya je kai ta. Kin ga wannan ne ya zo ya kai ta, saboda wanda suka yi mata counseling din sun kai ta, su sun ɗauka wayewa ne. Kin ga counseling classes na, akwai mutane da yawa da suke counseling classes na auratayya ko ba san me suke yi ba.
Gaskiya kuma shi ma wannan maganan counseling din, malama, yana daga cikin abin da ya kamata a ce akwai shi a cikin al'ummar mu.
Sosai.
Ba kawai zallan islamiyya misalin ko kuma wajen counseling din ai ta gashi gashi ba. Ko islamiyyan nan ya kamata a ce na ajin matan aure ana daɗa karantar da su yadda zaman auren yake, ba zallan hadisi fiƙe wannan ba kawai yawwa.
To, baki sani ba ne problem Mata nawa ne masu haddan Qur'ani aka aurar da su aka koro su? Mata nawa ne wanda suka san addini aka aurar da su aka Because it's not all about that.
Aka koro su.
Na san malamin da yake jan kunne akan a bawa mace izu 20, izu 20 ya zamanto ta iya mu'amala, izu 20 a koya mata girki da sauran abubuwa. Kin gani ko? So that means to tell you cewa it's not all about karatu. Ita ma ya mace ba haka ba ne. Ba haka ba ne. Dole sai ka koya mata aspect ɗin rayuwa, aspect ɗin rayuwa dole an koya mata. Kin je kin ajiye, sai an zo an yi fikihu an gama, an zo an yi fikihu an gama, an yi hadisai an gama, Bata iya girki ba, bata iya magana ba, bata iya mu'amala ba, an mata gundarin karatu, an tashi an zo ba shine ba.
Gama.
To idan suka gamu da irin wayannan, su kuma masu karantarwan zamanin, sai a zo a shiga ƙwaƙwalwa. Idan an zo class kuma zaki zo ki karantar, sai ki ji ana cewa batta da kunya, batta da kunya.
Bata da
Eh, bata da kunya, sai ta yi ta magana ga Kin gani irin wannan?
Zau, eh.
A gatsau din haka ake ɗaukar darasin ɗaya bayan ɗaya da izinin Ubangiji ake koya kuma a zauna. So ya kamata, there are so many things we're supposed to correct. Gaskiyan al'amari, ana nan kawai za a yi auren yarinya, sai kiga a yi ta maganar dubulon, a yi ta alkaki, ana maganar jere a ɗaki, ana wayewa. I could remember vividly wani ake bamu labari, aka ce an kai mata kayan ɗaki, ya ce kaya ba quality.
Eh, kaya babu, ba kai abin da ya kamata, that's what he was not expecting.
Eh, ki duba ne.
Ai da yawa haka, malama.
Dan talaka ne shi, duba, dan talaka, da fatan wanda ya turo wannan tambayar yana cikin kyau. Dan talaka ne, jikan talaka, ya zo an ji an auro mishi yarinya, babanta ya samu karayan arziki, a ce ya aure ta saboda arzikin da ubanta yake da shi, ba samu karayan arziki. Ya taro kaya, ya zo ya ga gado ba irin wanda yake ba kawo royal bed ba, ba kawo royal chairs ba, babu gas, babu komi, dukka ba a kawo wannan ba. Kin gane wannan? Ba a kawo ba, yana kuma anticipating a kawo irin wa'annan, ba a kawo ba. Sai ce, "Da Allah, ni irin abin da kika kawo ma kenan."
Eh, wulakanci daban-daban. Haka ne.
Wai saboda
Ko kama gida ma na aure da ake ai, malama, ana kamawa irin two bedroom, three, saboda ana expecting abin da za a zo da shi. So you can imagine yanayin da ake shiga, niyyar da ake shiga aure da shi. Dole aure ya mutu.
Dole. Yana da ɗan tsayi kaɗan kuma na gaskiya zan ba da shawara dan a yi saboda abin ya fito, wanda za su ɗauka cikin ikon Allah su ɗauka.
Su ɗauka gaskiya, saboda amin ya Allah, saboda darussan auren na inda ba don muna ɗan dodging ba ma, ina gada kamar the whole kullum darasin da program ɗin akan maganan aure ne da tambayoyi da muke samu daga wajen ku masu kallon mu. Wannan shiri namu dai, mu gudu tare ne mu tsira tare, domin gyaran al'umma. Idan har rayuwar aure ya gyaru, tarbiyyar al'umma ta gyaru, because gaskiya daga farin cikin gida ne 'Ya'ya suke walwala.
'Ya'ya suke walwala. Al'umma take tsayuwa.
Sosai. Kin ce rayuwar da aka yi cikin daɗi, ɗan da aka haifa ma ya fi walwala. Barin mance wannan darasi ba, malama. To alhamdulillahi, Allah Ubangiji ya ƙara lafiya, ya ƙara lafiyan abin da lafiyar za ta ci. Allah ya mai da ke gida lafiya, Malama Juwairiya. Ni Bilkisu Abubakar Sambo nake cewa idan har Allah Ubangiji ya ba mu rai, za mu sake da wani sati da wani sabon shiri. Masu salam.